To jama'a, barkanmu da safiya, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Sunana Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya, kuma na fito ne in ɗan yi magana game da videos da suke yawo da kuma kiraye-kiraye da al'umma suke ta kira, suke ta tambaya cewa ba su ji babanmu Ordinary President ba kwana biyu, Allah ya sa lafiya. Jama'a, lafiyan shi ƙalau, alhamdulillah. Kuma wannan bidiyon da na sa muku na farko wanda yake magana, duk wanda yake bibiyan mu a cikin shirinmu live jiya ne wannan kiran ya wannan maganar. Wannan maganar kuma duk wanda ya ji cewa har ya iya kai shuri da kafa dan ya ga ana wani zalunci ko wani abu, ya san cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma ja da baya ga rago ba tsoro ba ne. Ya ɗan ja baya ne domin ya yi wasu gyare-gyare, kuma wanda yana kan yin gyare-gyaren. Na tabbata kuma insha Allah duk ran da ya tashi da
Abin da muke so mu ji yanzu, muna so a gaya mana ga inda ordinary president yake, ba abin da ya same shi. Bayan haka a haɗa mu waya da shi, bayan ya yi wayan sai a yi bidiyo da shi, ya fito ya nuna mana ga inda nake, ya jujjuya ko ina mu san ba abin da ya same shi. Domin a inda nake gaya muku, mutane sun sha kirana ga message a ko'ina, wai za su fara tattare titi sai an fitar musu da ordinary president. Ta yaya ne mutum yana nan, mutum ba ƙaramin mutum ba ne, shi ne muryan talaka. An ɗauke shi, ba mu san ko ‘yan ta'adda ne suka sashe shi ba, ba mu sani ba, ko police ne, ko DSS ne, ko sojoji ne, a hannun waye ne yake? Sai ga yaransa sai sun zo suna giya mana wai wai suna magana da shi. To idan ku kuna magana da shi, mu ba mu magana da shi, kuma muna so mu yi magana da shi. Ta ya mutum zai yi sati ɗaya ba ji muryansa ba? Kun zauna a wajen, ko an riga da an gaya muku idan har kuka faɗa za a kulle station ɗin, to ba wanda ya sa ya kulle wancan station ɗin. Wallahi wannan kasan sai an rikita ko'ina. Tun da wannan mutumin ya yi wannan abun da Akpabio ya kasa samun zaman lafiya, to Akpabio, durun uwarka, kai dama ɗan iska ne, kuma ka yi ta kawo mana problem tun da ka zama Senate President. Kuɗi ina kuka ci a wannan shekara biyun da kuka yi, kai da Tinubu da duka cabinet ɗinka? Rana da ya zo wanda wallahi a ofis ɗinku za a bi ku da gudu, a bi ku har gidajen. Allah ya sa kar ku cire wannan mutumin. Mu ne muka dakatar da mutane akan kar wani ya yi zanga-zanga, amma muna gaya muku dan Allah a yanzu dan muna roƙon ku dan Allah ku cire shi a inda kuka ajiye shi. Shine kiran da muka zo muku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Halin da wato ordinary president yake ciki kenan, wato mai wallafa da kuma wato ƙwatan 'yanci na arewacin Najeriya, inda ba ruwan shi da musulmi ko kuma Kirista, duk wanda aka tauye mar haƙƙi zai shiga duk yadda za a yi ya ga ya ƙwace mar haƙƙi. Amma kuma akwai azzalumai wanda ba sa son abun nan. Dama duk wanda yake zalunci baya so ya ga ana kawo ƙarshen zalunci, domin kuwa wata rana za ta zagayo ta kan shi. Haka zalika duk mai son gaskiya yana so a rinƙa faɗan gaskiya, domin wata rana za a zo a faɗa gaskiyan a kansa. Ordinary president mutum ne mai haƙuri, sannan kuma mutum ne mai tawali'u, kuma sannan musulmi. Ya kamata ku yi ƙoƙari ku sharing na wannan bidiyo domin ya kai ga manya su samu su sa baki a ciki, a samu a san yadda za a yi a fito da wannan bawan Allah ɗan gwagwarmaya mai kishin talakawa. Fatanmu sai dai mu ce Allah ya sa mu dace. Masu ƙoƙarin ganin cewa sun cutar da ƙasarmu da kuma mutane masu gaskiya, Allah kar ya ba su sa'a. Allah ya tarwatsa aniyarsu da kuma shirinsu. Masu ƙoƙarin ganin cewa kuma suna so su goyi bayan gaskiya duk inda suke, Allah ya taimake su. Ku yi ƙoƙari ku share wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana subscribing alamar ƙararrawa wannan tasha tamu mai albarka ta Labaran Duniya.